An Qatada an Abdullah ibn Shaqiq an Abi Hurairah an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, man da Allah ce, man daraba darban zulman, duk wanda ya duka bisa zalunci, uqtussa minhu yawmal qiyama, Allah zai rama masa ranar alkiyama, za a rama a kansa ranar gobe alkiyama. Da ka shirya, mutane nawa ka daka a duniya, mutane nawa ka musu bulala a duniya? Wallahi ka shirya, duk sai an maka hisabi kai da su. Wannan dukan da kai musu, ya dace kai musu? Ya dace kai musu ko bai dace kai musu ba? Idan ya dace kai musu, shikenan, ka yi duka a muhallinsa. Idan bai dace kai musu ba, to ka tabbatar za ka amsa tambaya gaban Allah ranar alkiyama. Ina so za mu tsaya a nan mu ɗan yi tsokaci kan abin da ya faru yau a jihar Kano. Kowa yana da labarin abin da ya faru ko? Abu ne wanda shekara da shekaru ana ta yi. Abin da ya sa wajibi a yi magana shine, na farko a gamsar da mutane cewa wannan hukunci da aka yi shine hukuncin Allah da manzansa. Kuma duk wanda yake jayayya cikin hukuncin Allah da manzansa, to ya kwaɓe wa kansa riga ta imani. Domin Allah ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Duk hukunci da aka ce haka Allah ya ce, haka manzon Allah ya ce, to in an zartar da shi, ka ji a zuciyarka baka da zaɓi, ka ji a zuciyarka ka miƙa wuya, haka Allah yake so, haka manzon Allah yake so. Wato in kai jayayya cikin hukuncin, to wannan ya nuna cewa akwai launi alama ta wato munafurci a cikin zuciyarka. Na farko kenan. Mas'ala ta biyu, abin da yasa dole dole a yi magana, saboda yana da mabiya, yana da magoya baya. Akwai mutane da yawa, dubunnan mutane, ko ka ce miliyoyin mutane, wanda sun gamsu 100% wannan mutumi akan daidai yake, duk abin da ake tuhumarsa da shi ƙarya ake masa, sun yadda. Da haka yanzu ya za a yi a gamsar da su cewa wannan mutumi akan ɓata yake? To wannan aiki ne ja, aiki ne kuma da ke kan malamai, aiki ne ja da yake kan malamai, saboda ya riga da ya fesa guba a cikin mutane, guban da wanke wannan guban sai an yi shekara da shekaru, wallahi tallahi ba a gama wankewa ba. Ba za a iya kawar da wannan tunanin a zukatan mabiyansa ba a cikin shekara ɗaya ko shekara 2. Wani da wannan tunanin zai mutu. To kaga ashe aiki ne ja akan malamai. Asali fagen dagar shine da farko bai kai ga haka ba. Duk wanda ya san shi ya san bai kai ga haka ba. Matakinsa na farko shine saɓani da yake da shi da malamai. Ya zagi malam wane, kamar dai yadda ake da saɓani tsakanin Izala da Tijjaniya, kowa ya sani wannan akwai saɓani. To da farko shi ma a irin wannan jerin saɓanin ake tafiya. Yana Ƙadiriya, yana da saɓani da wasu 'yan Tijjaniya, yana da saɓani da wasu daga cikin 'yan Izala, ko kace Ahlus Sunna. Da haka abin ta kai da ana musayan ilimi. To kaga da abin ya tafi a haka, ai da sauƙi. In ana cikin da'ira ta ilimi, ai abu ne mai daɗin sha'ani. In ana da'ira ta ilimi, ba a fita a da'ira ta ilimi ba. Ka faɗa su faɗa, ka faɗa su faɗa, ka faɗa su warware, ko su su faɗa kai ka warware. Da sannu a hankali masu ilimi za su gane ina gaskiya take. To kaga da farkon tafiyar kenan. Su Malam Jafar duk babu wanda ya bari, su Dr. Sani babu wanda ya bari, hatta su Ahmad Bamba duk bai bar su ba. To kaga zaka ɗauka cewa saɓani ne dai wanda take gudana tsakanin al'ummar musulmi, wanda Allah ya tabbatar wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba suna samun saɓani a tsakaninsu. To ana nan sai abin ya fara canza salo. Abin ya fara canza salo. Salon da ya canza shine sai ya fara taɓa wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga inda abin ya fara muni kenan. Amma da ya tsaya zagin su Shekul Islam, zagin su Albani, ai har yanzu akwai masu zagin su Shekul Islam. Sai dai a mayar musu da raddi. Menene dan ka zagi Shekul Islam? Annabi ne? Ba annabi ba ne. Menene dan ka zagi Malam Jafar? Ba annabi ba ne. Ka zage shi ne in abin da ya faɗa yana da hujja, a zo a kare hujjan, ba shakhsiyarsa ba. Shakhsiyarsa in ka zaga kuma kai da shi gaban Allah. Amma abin da ya kafa hujja da shi, Sai a zo a kare wannan abin, ba wai shaksiyarsa ba. To sai abin ya fara haɓaka, sai ya fara taɓa sahabbai. Lokacin da ya fara taɓa sahabbai, ya tafi ne akan uslubi ɗaya. Uslubin shine wannan hadisin mai rauni ne, wannan hadisin mai rauni ne. Yana tafiya ne akan tsarin da malaman duniya suka yadda cewa shine tsarin da ake bi wajen tabbatar da ingancin hadisi. Shine tsari guda ɗaya, hanya guda ɗaya da malaman duniya tun shekaru dubu da ɗoriya suka shimfiɗa hanyar da ake bi domin a gane ingancin hadisi. Da haka shi ma farko ya tafi akan wannan hanyar, sai ce wannan hadisin malam wane ya da'afa shi, rawi kaza malam wane ya da'afa shi, rawi kaza malam wane ya da'afa shi. To a wannan lokacin sai ya littafi, wanda dalilin yin littafin shine a tattaunawarsa da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemu. Wannan ya littafi, wannan ya littafi, wannan ya littafi, wannan ya littafi, har ta kai ga yayi littafin Al-Muqaddimatul Azifa, juz'i na ɗaya da juz'i na biyu. To a lokacin kowa ya sani 2014 Malam Alqasim Hotoro hafizahullah ya iske shi har gida domin a tattauna akan wannan tsarin dai: hadisi kaza ya inganta saboda rawi kaza, hadisi kaza bai inganta ba saboda rawi kaza. Kowa ya san abin da ya faru a lokacin da ya ritsa shi a gida domin a tattauna. A nan Allah ya bayyana tsaraicinsa, Allah ya nuna gazawarsa. Littafin da ka rubuta da hannunka, aka ce ga littafin buɗe, shi wanda ka bashi ya je ya naƙalci littafin a cikin kwana 2, ya samo gabar da zai tattauna kai da shi kusan guda 113. Kai kuma littafin da ka yi bincike ka bugo, aka ce gashi buɗe shafi kaza, ka buɗe wajen ma ka kasa buɗewa. Kaga wannan rauni ne kan rauni. Shi kuma da ka bashi littafin a kwana 2, ya karɓi ba ma littafin a hannunsa, ya ce buɗe shafi kaza, za ka ga ka rubuta kaza, annan za mu fara tattaunawa a cikin mas'aloli 113. A nan fa buhita alladhi kafar, a nan ma tsaraicinsa ya bayyana. Da haka dai da aka bujiro masa da wasu daga cikin mas'alolin da za a tattauna a kansu kuma a cikin littafin da ya rubuta, sai ya ce a'a, aka yi masa haka ba a yi masa adalci ba, a ba shi dama ya je yi bincike. Idan ya yi bincike zai samar da amsa. In dai abin da ake tuhumarsa a kai ƙarya ne, zai zo ya faɗa wa mutane, in kuma gaskiya ne zai faɗa wa mutane. A lokacin haka dai suka tashi, an tattauna na awa 1 da wani abu, haka dai aka tashi. Ya gaza kare kansa. To sai su mabiyansa sai suke cewa ai ba haka ake yi ba, ai in an isa a yi masa raddi a rubuce. Shi ma ya ɗora su akan haka, ai masa raddi yadda ya rubuta littafi, to shi ma a rubuta masa littafi a yi masa raddi, to shine za a gamsar da shi cewa ana son a ƙure shi. Alhamdulillah, a lokacin shi Malam Rabiu, Dr. Rabiu Umar Sani Rijiyar Lemu, wato Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemu, ya rubuta masa littafi Tabyinul Kadhib, Kadhibul Muftari, aka kai masa, bai tanka ba, bai ce komai ba. Malam Abubakar Matsatai daga ɓangaren Tijjaniya ya rubuta masa littafi, aka kai masa raddi a warware littattafan da ya yi, nan ma bai tanka ba. A lokacin Malam Kabiru Bashir Abdulhamid sai fara masa raddi unguwanni unguwanni. Allah ya sani, cikin raddi da ya masa kusan guda a iya wanda ni na sani sun kai 30 da wani abu, dukkaninsu da ni aka yi, dukkaninsu. Wanda ban samu na je ba guda ɗaya ne ko biyu, amma ba su haura biyu ba, duk da ni aka yi. Nan ma aka kai masa kaset ɗin, yana ji, daga baya ya ce da almajiransa kar su ƙara kawo masa wannan kaset ɗin. Da haka sai shi Malam Kabiru sai ya sake ɗaukan alƙalami, sai ya rubuta masa littafi Izahatul Astar, aka kai masa, nan ma ya kasa cewa komai. Sai aka ce to tun da yanzu an rubuta masa littafi dan a warware shubuhansa da yake tusa wa mutane, yake batar da al'umma, ya ƙi ya amsa, ya ƙi ya yi raddi, to me zai hana a rubuta masa kawai ya fito a yi muƙabala gaba da gaba, ya zaɓi duk gidan rediyon da yake so, duk tashar da yake so, a je a yi muƙabala live, mutanen duniya su je. Sai aka rubuta masa takarda, sai ya ce yana son wanda zai muƙabala da shi ya zo ya faɗa wa yake wakilta, wata ƙungiya kake wakilta. A nan cikin waɗanda suka rubuta masa takarda Akwai shi Malam Kabiru Abdulhamid. Sannan kuma akwai cikin waɗanda suka rubuta masa takarda akwai Khalid Mu'azzam Suleiman, wato lecturer ne a nan jami'a. Duk wanda yake Islamic Studies a nan BUK ya san Malam Khalid, wato Malam Mu'azzam ya san shi, Malam Mu'azzam Khalid Suleiman. Ya rubuta masa takarda, duk yawan cakali da wannan sanarwa. Kai har Dr. Professor Abdullahi Sale Pakistan ya rubuta masa, wato aka rubuta aka ce ni shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kano na tura Malam Kabiru Abdulhamid, Malam Kabiru Bashir Abdulhamid ya wakilce mu. Idan ka kunyata shi, ka yi masa tsaraici, to mu kaiwa, mu mun yarda ya wakilce mu. Nan ma bai motsa ba. Shikenan, sai kuma sai canza usulubinsa. Usulubin da ya canza shine sai ya buɗe wuta akan harkan zagin sahabbai da cin mutuncin sahabbai. Zagi irin na 'yan daba, haka yake kama sunan sahabi yayi. Wanda ya fara zagi shine wato Muawiyah bin Abi Sufyan. Ya gama da Muawiya. A lokacin da yake sukan Muawiya da zagin Muawiya, ya tattaɓa wasu sahabban kamar su Usman bin Affan, kamar su Umar bin Khattab, kamar su Amr bin Al-As, duk ya tattaɓa su. Bayan ya gama wannan, sai ya buɗe wuta kuma akan Anas bin Malik. Dan Anas bin Malik kama babu, ya ce ma ba ma wani mutum mai suna Anas bin Malik. Manzo Allah bai ma san wani mutum mai suna Anas bin Malik ba. Yayi masa zagi ta uwa ta uba, ya masa tsinuwa ta uwa ta uba. Duk a lokacin ana neman sa ya zo, duk abin da ya faɗa, duk wata kai akwai takardar da aka rubuta masa aka ce ya faɗa duk mas'alar da yake da ita, kowace irin mas'ala ce, ya yarda ya zo a tattauna. Duk fa ana yin haka ne don a yanke masa hanzari, domin abin da mabiyansa suke cewa shine ya fi ƙarfin kowa, alhali ko mutane sun fi ƙarfinsa. Mutane nawa ne suka nemi ya fito a tattauna bai fito ba? Akwai waya da suka yi da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo, ta kai kusan minti 33, yana lallaɓa shi ya fito ya zo a tattauna akan littafinsa Al-Muqaddimatul Azifa. Ƙarshe dai ya ce shi ba zai iya ba kuma ba zai fito ba. Ya ce to abin da nake so da kai shine, don Allah daga yau ka daina cika baki cewa in an isa a fito a yi muƙabala da kai, tunda in an fito ɗin baka amsa ba. Sai ya ce to. Daga ƙarshe har yake cewa ka gaida min da yayanka Dakta Sani kenan. Kaga ya faɗin warwas. To amma duk da haka waɗannan mutane makafi ne, ba sa ganin gazawarsa ta kowace fuska. To sai ya canza wani usulubi, shine usulubin cewa muna yarda da hadisi ne idan ya dace da hankali. Duk hadisin da bai dace da hankalinmu ba, za mu yi wance kali da shi. To da ya shiga cikin wannan usulubin, to shine ya samu dama ya yi ɓarna iya ɓarnar da ya yi. Shine wannan hadisin ya ci karo da hankalina, da haka a yadda shi. Wannan hadisin ya ci karo da hankalina, don haka a yarda shi. Akwai ɗaya cikin ɗalibansa a saha ta Facebook da ya yi wani posting, sai na yi magana. Tambayar da na yi masa shine, menene ma'aunin gane hadisi ya inganta ko bai inganta ba a fahimtar ku? Sai ce a su fahimtar su shine duk hadisin da ya ci karo da hankali to sun yarda da shi. Duk hadisin, wato duk hadisin da ya ci karo da hankali ba ruwansu da shi, ba su yarda da shi ba. Duk hadisin da bai ci karo da hankali ba, sun yarda cewa hadisin ya inganta. Sai na ce to bari in kawo maka wani hadisi, don Allah ka faɗa min a ma'aunin irin naku ya inganta ko bai inganta ba. Sai ce faɗa min mu ji. Sai na ce ƙala Rasulullahi la tasubbul ulama fa innal ulama'a nujumu hadhihi al umma. Kar ku zagi malamai, domin malamai taurari ne na wannan al'umma. Sai in ce faɗa min ingancin wannan hadisin. Sai ce a wannan hadisi ai bashi da matsala, ai ya inganta. Nace saboda me? Sai ce a to bashi da matsala, bai ci karo da hankali ba. Sai ce to kaga ni wannan hadisin ni yanzu nan na kirkire shi, babu shi a kowane littafin duniya. Na ce babu shi a duk wani littafin duniya da ka sani, ni yanzu nan na haɗa larabci na na faɗa, kuma kaga ka yadda. Da ya ji haka sai ya sauka, bai ce da ya ce ni ba zan kula jahili ba, wawa, haka ya faɗa, ni ba zan kula jahili ba, ba zan kula wawa ba. Da haka sai ya sauka.
In dai zaka ce wannan shine ma'auninka, to akwai hadisai da dama wanda sun ci karo da hankali. Yanzu hadisan da suka yi magana akan mu'jizozin Annabi ba su ci karo da hankali ba? Sun ci karo da hankali mana, sai mu ce ba za mu yarda da su ba? Manzo Allah ya ji saniya ta yi magana, wannan ya ci karo da hankali, sai mu ce ba za mu yarda da hadisin ba? Wata ya tsage a zamanin manzo Allah a matsayin mu'jizarsa, sai mu ce ba za mu yarda ba dan ya ci karo da hankali? To da ya shiga wannan kogin, to shine ya lumar da shi, a nan kogin ya lume. To garin ya kare wannan fahimtar tashi, to shine ya riƙa ɗaukan hadisai, hadisai, hadisan Bukhari da Muslim, sai ya riƙa wancakali da su. Wannan hadisin ya ci mutuncin manzo Allah, wannan hadisin ya ci mutuncin manzo Allah, wannan hadisin ya ci mutuncin manzo Allah. Mas'alar shine bai fahimta ba kuma bai yarda a fahimtar da shi ba. Kun gane? Bai fahimta ba kuma bai yarda cewa yana buƙatar a fahimtar da shi ba. Da yana son a fahimtar da shi, kaga da aka buɗe masa ƙofar tattaunawa, ba sai fito a tattauna ba? Daga nan mabiyansa ma za su fahimci ina aka dosa. Da haka sai riƙa nasabta wa Annabi wasu miyagun kalmomi wanda ya yi da'awar cewa waɗannan kalmomin a cikin hadisi ya same su, waɗannan abubuwa a cikin hadisi ya same su. Daga cikin mummunar kalmar da ya jingina wa Annabi, ya ce Annabi ya yi ƙwacen mace, haka ya gani a cikin Bukhari. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓance da wata mata, ya biya mata buƙata, buƙata irin ta ɗa namiji da ‘ya mace, ya ce a cikin Bukhari ya gani. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi fyaɗe, ya ce a cikin Bukhari ya gani. Don Allah, wannan kalma hankali zai ɗauka? Kuma yana ta watsa wa mutane, mutane suna kallon Bukhari ya kawo hadisin da ya taɓa mutuncin manzo Allah, shi kuma wai yana gogewa, yana korewa. To mas'alar shine baka kore abu sai ya tabbata. In ka ji an ce an rushe, to dama can an gina. In ba gina ba, ba a maganan za a rushe. To kaga ba a maganan za a kore sai ya tabbata. Sai malamai suka ce waɗannan kalmomin da ka jingina wa manzon Allah, mu fa mun duba Bukharin nan da ka ce a duba lamba kaza da lamba kaza, duk ba mu gani ba. Don haka idan yanzu idan ba mu gani ba, waye jingina manzon Allah su? Dan Allah mu yi wa kanmu adalci, idan ba mu gan su ba a cikin littattafan, waye jingina wa Annabi? In ba ku gane ba, ba zan ba ku misali. Wani sai zo ya same ka, sai ya ce ai abokinka ya samu waje ta zagin ka, ya zagi uwarka, ya zagi ubanka, wai kai mutum ne mara mutunci, wai kai ni abin ya min zafi irin zagin da ya maka. Sai ka ce yanzu wannan shi ya zage ni? Ya ce ƙwarai kuwa, a gabana ya zage ka, ina jin sa da kunne na na ji. Sai aka je aka kira wannan ɗin da ya zo, sai aka ce kai ka zage wani? Ya ce wallahi ban zage shi ba. Ka kawo shaida. Ya ce shi ba shi da shaida, amma lallai ya zage shi. Yanzu sai aka nemi shaida, aka ce babu shaida. Shi kuma wanda ake cewa ya yi zagin, an tambaye shi, ya ce shi bai zagi ba. Yanzu zagin nan waye kenan? Shi da ya kawo maganar shi ne ya samu dama ya zage ka. Dama shi zagin Annabi yana da salo da yawa. Akwai mutumin da ƙiyayyarsa ga Annabi ta kai ga ya fito fili ya zagi Annabi. Wannan ya faru a zamaninsa sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutumin da ƙiyayyarsa da Annabi ta kai da ba zai iya zagin annabin ba kai tsaye, saboda annabin yana da mabiya. To da haka bari ya fake da wani abu ya zage shi, ya more yadda yake so. In ya so sai ya wuƙar ƙugu da wannan abin da ya fake ɗin. Ba zan ba ku misali. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu munafukai suka samu waje suka zauna, suka fita daga cikin sahabban Annabi. Sai suke cewa ba mu taɓa ganin ragwaye ba, ragwaye a wajen yaƙi, gwanaye wajen iya ci, masu manyan tumbi irin Annabi da sahabbansa. Suka faɗa wannan. Wani sahabi mutumin kirki ya ce kai, wannan abin ka faɗa wa Annabi? Wannan abin ka faɗa wa Annabi? Ce wallahi sai na gaya wa manzon Allah. Ya ce suka ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Wallahi kutsawa fa muke muna ƴan wasanninmu, wallahi ba da gaske muke ba. Kai wallahi wasa muke, kai me kuma na zuwa ka je ka faɗa wa Annabi? Ya ce wallahi sai na faɗa masa. Yayi tattaki ya je ya samu Annabi ya faɗa masa. Kafin su zo su ƙaryata, sai Allah ya ce wato yahlifuna billahi ma qalu. Allah ya ce walaqad qalu kalimatal kufri Wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Allah ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ce kar ku kawo hanzari, kun kafirta. Irin wannan kalma kuke faɗa wa annabi? Da haka shi ma ya ce ai ya gani ne cikin Bukhari da Muslim, kuma yana so ya kore. Sai muka ce to ai Bukharin bai faɗa ba, Muslim ɗin bai faɗa ba. To sai yake son ya tabbatar da cewa sun faɗa. Kalmar ta yi muni wallahi. Kalmomin idan kuka ji, gara ma da Allah Ubangiji subhanahu wataala ya yi nesa da su daga kunnuwan musulmai, amma wallahi duk wanda ya ji sai ya zubar da hawaye. Duk wanda ya ji sai ya zubar da hawaye. Ina ka samu kalmar? Ya ce Bukhari da Muslim. Sai aka ce shikenan, a zo a yi muƙabala, a zo ya nuna kalmomin. Idan ya nuna kalmomin nan, to shikenan, sai a zo a yi gyara wa Bukhari da Muslim, a cire su, sai a taya shi cirewa, sai a kawo gyara kamar yadda yake buƙata. Amma fa idan bai nuna su ba, to ya tabbata cewa shi ya ɓatanci wa annabi. Sai aka shirya muƙabala. Ɓangarorin al'ummar musulmi kowa suka bayar da wakilci. Akwai Mas'ud Hotoro daga ɓangaren Kadiriya, akwai Malam Rabiu Umar Rijiyar Lemu daga ɓangaren Salafiya, akwai shi Bashir Abdulhamid Kabir Abdulhamid daga ɓangaren Izala, sai kuma Malam Abubakar Mabatai daga ɓangaren Tijjaniya. Su huɗu suka zo, aka zaunar da shi, aka ba shi dama. Kowa aka ba shi tambaya ya tambaye shi, kalma kaza da ka faɗa a danna ka ji. Sai a danna kaset ɗin, sai a ji. Jama'a kun ji? Mun ji. Malamai kun ji? Mun ji. Ya faɗa, ga raƙami, ga lambar hadisi ya faɗa, kun ji? Suka ce duk mun ji. Sai suka ce to ga littafin da ya faɗa, kun gan shi nan? An gan shi. To da Allah muna son ga littafin, buɗe mana ka karanta mana hadisin mu ga yadda aka ce manzon Allah kaza. An yi adalci ko ba yi adalci ba? Sai ya fara kame kame, a'a shi fa ba wai kaza ba, wai kaza ba, har lokacin da aka bashi sai ya wuce, ya kasa ba da amsa. Sai a ce mai tambaya na gaba. Haka suka yi masa tambayoyi, kowa sai da ya masa tambayoyi. Ina ji sun masa tambayoyi ya kai 10 a wannan lokacin, ko ɗaya bai amsa ba. Sai ya bige da cewa minti 10 ya masa kaɗan, shi ya zai iya amsa wannan abu a minti 10, karatun da ya a awa 3, kaza da kaza da kaza. Ba a yi masa adalci ba. A lokacin da alƙalin muƙabalar ya ce to duniya ta gani, kuma abin nan live aka yi, an sa duniya ta gani, ka kasa kare kanka, ka kasa kare kanka kan abin da ake tuhumar ka da shi. Da haka sai gari yayi zafi, gari yayi ɗumi, mabiyansa da dama suka dawo daga rakiyarsa. Da yawa suka ce sun daina binsa. Su a nasu zaton, a yadda yake cika baki a wajen karatu, suna ganin in ya zo zai musu fata-fata, sai dai su tafi da jin kunya. Kuma sai aka wayi gari shine yake share gumi da hankacif, yake shan ruwa da hannun hagu, duk ya rikice, kamar ba shine yake zama da alkyabba yana ko Usaimin ko Bin Baz ko Ibn Taymiyya ana kabbara, yana ya fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni, ana yi suna amsa. Sai gashi an zo an jijjiga shi, an jijjiga shi, sai gashi yana yarfar da gumi. Wallahi tallahi kaso da yawa cikin mabiyansa a wannan lokacin duk sun rabu da shi, sun fahimci fanko ne kawai, ɗan hayaniya ne da son tayar da hargitsi. Sai aka ce to wannan abin, sai ya tafi. Da ya dawo gidansa kuma, bayan an kai wa gwamnati rahoto gazawarsa da kasawarsa, sai ya koma gidansa, sai ya buɗe shafi a Facebook, sai ya ce wai zai amsa tambayoyin nan da ya gaza amsawa a wajen muƙabala. Bayan lokacin da aka tashi daga wajen muƙabalar, ya zo gidan rediyo ne ko a shafinsa ya ba da haƙuri, kuma ya ce ya janye waɗannan kalmomin. Kaga ba shikenan an zauna lafiya ba? Da ya daina a wannan lokacin a bisa yadda ya faɗa ya janye, ba sai a zauna lafiya ba? Amma bai haka ba. Sai da ya ce zai mayar da raddi, sai ya riƙa maimaita waɗancan kalmomin daɗi da ƙari ma wanda suka fi su muni. Sai abin ya zamanto su ɓangaren waɗanda suka ƙalubalance shi sai suke ganin in ba aka ƙyale shi, mu ma fa muna da mabiya, ba zai yiwu ba yana fito da wasu kalmomi munana yana jingina wa annabi, kuma masoya annabi su yi shiru. Za a iya ɗaukan doka a hannu a je a far masa ko a kashe shi, daga ƙarshe wani abu ya biyo baya. Ya suka ce to ya kamata gwamnati ta taka masa birki, ta ɗauki mataki.
To shine nan take aka fito neman sa ruwa a jallo. Sai ya gudu ya tafi wata unguwa. Kuma da ya gudu sai bar wayarsa a buɗe. To kaga nama a hannun kura. Yanzu a wannan lokacin zaka gudu wayar ka buɗe kuma ka ce ba za a kama ka ba. Aka yi tracking ɗinsa cikin awanni kalilan, sai gashi ya shigo hannu. Sai aka gurfanar da shi a kotu, aka kai shi kotu. Tun da yanzu muƙabala ka ce minti 10 ta yi maka kaɗan, yanzu ga ka a kotu. Kotu kuma waje ne da za ka baje hajar ka iya bajewa, ba wanda zai dakatar da kai. To amma fa ka sani, za a kawo malamai su kalubalance ka, za a kawo shaidu su kalubalance ka. A lokacin Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sa aka nemo Professor wato Ahmad Murtala, HOD na Islamic Studies na BUK, kowa ya san shi. Malami ne da Ubangiji ya bashi bincike bincike. Ni dai a iya malaman da na san su, to ban san dai wanda ya kamo kafarsa ba a harkan bincike, musamman a ɓangaren ilimin hadisi. Aka ɗauko shi a matsayin shaida, ya zo ya biya masa karatu, ya biya masa karatu a gaban kotu. Kowa ya sani rigimar da ta faru a kotu, tun zaman kotun har aka ƙare, babu wani lauya da ya zo suka wanye da shi lafiya. Ya zagi lauya, ya ci mutuncin lauya, ya kala wa lauya ƙarya, ya ce sun ci masa kuɗi, ya ce ayin kaza. Kai hatta alƙalin bai ƙyale shi ba, ya ce yana tuhumar alƙalin da abubuwa kaza da kaza da kaza. Alƙali sai da ya zo ya hau kan kujera ya rantse, ya ce abin da kake tuhuma na da shi ba haka ba ne. Ya ci gaba da shari'a. Babu rashin kunyar da bai ba a kotu. Aka ce masa wannan kes ɗinka kes ne mai girma, baka san shari'a ba, ka ƙyale lauyoyi su zo su shiga su kare ka. Yace a su kuma lauyoyi ba su san karatunsa ba, da haka a ƙyale shi ya kare kansa. Aka dai aka zo aka zauna. Allah ya sa na bibiyi duk lokacin da aka yi posting kan abubuwan da suke faruwa, ina bibiya, kuma nakan mayar da shi kamar labarai na yaɗa shi. A wannan lokacin an yi zama kusan zama na 27, a zauna a ɗaga, a zauna a ɗage, a zauna a ɗage. To shine fa har ta kai ga yau aka gurfanar da shi. Alƙali kuma ya faɗi abin da ya sani, ya faɗi adalcin abin da ya sani a hukumance, a shar'ance, ya ce ga hukuncin da ya yanke masa. Yau ɗin ma sai da ya tashi ya rashin kunya. Kafin a tashi daga kotu, lauyansa ya tashi ya ce yana buƙatar a masa sassauci. Bisa ƙa'ida idan alƙali ya yanke hukunci, to akan ba wa masu wanda ake ƙara ya faɗi mai ra'ayinsa. In sun karɓa shikenan, in za su ɗaukaka ƙara shikenan. Lauyan ya ce yana buƙatar a yi masa sassauci saboda yana da iyali, saboda yana da kaza, yana da kaza, a yi masa sassauci. Nan take miƙe ce wannan magana da kake ba da yawuna ba. Haka ya faɗa wa lauyan. Ya ce kai kuma Ibrahim Sarki Yola, haka ya faɗa masa, ya ce ba na neman sassauci a wajenka, a gaggauta yanke min wannan hukuncin, a je a kashe ni, a rataya ni, amma ina shaidawa mabiyana, magoya bayana, zan yi mutuwar girma. Wato idan mutum ya yi zurfi a cikin ɓarna, idan mutum ya yi zurfi a cikin ɓarna, to baya jin cewa. Yanzu ka duba Iblis fa, shine fa da ɓarnarsa ta yi ɓarna, Allah ya tuhume shi, amma bai yi nadama ba. Allah ya zarge shi, ya yanke masa hukunci. Allah ce fakhruj minha, fita daga aljanna, amma wallahi bai yi nadama ba. Ya ce fa bi'izzatika, to ni kai wa wannan hukuncin, to ina rantsewa da buwayarka ya Allah. Ya ce wallahi sai na halakar da zurriyar wannan mutumi da ka wulaƙanta ni a kansa. Wannan nau'i ne na Iblis. To shine abin da ya a yau. Ya ce kar ka ɗaga min kafa, ba na buƙatar sassauci a wajenka. Yanzu aikin da yake gaban al'umma shine dafin da ya jefa wa mutane. Wani yana nan ya yadda ya bayar da rayuwarsa a kansa. Wallahi suna nan, suna nan da yawa, sun yadda su bayar da rayuwarsu a kansa. Tambayar da za ku yi wa kanku shine me ya kai shi ga haka? Abubuwan da suka kai shi ga haka, na farko shine muna zaton akwai tsinuwar iyaye. Akwai raddin da Malam Jamilu Alƙadiri ya yi masa. Maganin menene, maganin biri, me ake cewa? Yawwa, ya yi masa wannan raddin, sunansa kenan. Sai yake faɗin Tasowarsa a wajen babansa, ya ce ya taɓa yi wa babansa rashin kunya, baban bai ji daɗin abin da ya masa ba. Sai ya ɗauke shi ya ce, anya wannan yaro baya da taɓin ƙwaƙwalwa kuwa? Sai ya ɗauke shi ya kai shi sakatiri a bincike ƙwaƙwalwarsa. Yanzu duk wanda ya wa mahaifinsa wannan, har ta kai ga mahaifi zai ɗauke ka ya kai ka sakatiri a duba ƙwaƙwalwanka, kai ka san ko bai ce Allah ya tsine maka albarka ba, ba za ka yi albarka ba a rayuwa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, abin da ya tunzura shi akan haka shine cika baki da yake yi. Yana daga cikin abin da ya janyo matasa da nuna idan kana son ka shahara to ka zagi wanda ya shahara, yanzu nan sai ka shahara. Ba zan ba ku misali, akwai wani da ya zagi matar shugaban kasa, ba a gama kesin ba ko sati 2 ba a yi ba, ya shahara ko bai shahara ba? Shine in kana son ka shahara duniya ta san ka, to ka taɓa wanda ya top ya yi sama, to duniya za ta san ka. To shi da ya tashi sai ya zunguro malamai magabata, da karansa ya yi tsawo sai ya zunguro sahabbai, da karansa ya ƙara tsawo sai ya zunguro annabin da kansa sallallahu alaihi wasallama. Kai ko kun san har hatta ubangijin sai da ya taba shi, dan yana da aqida cewa alqur'anin da ke hannunmu bai cika ba. Allah ya gajiya wajen kare alqur'aninsa da Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To in kana son ka shahara to taɓa wani mai girma, yanzu mutane za su ganka. To abin da ya tara masa jama'a kenan. Abu na uku shine cika baki. Yanzu nan sai kawo hadisi, duba Bukhari 7833. To su wannan dagewan ci da ƙarfi da yake yi wajen faɗan lambobin sai ya ruɗe su. Musnadu na Ahmadu ɗan Hambali, duba 23,034 da 78. Duba Darimi dubu kaza da kaza. Ya san wanda yake faɗa musu ɗin ba su da wannan littattafan, balantana su koma su je su duba. To su kuma sun yarda da shi a matsayin ba zai faɗa musu ƙarya ba. Da haka shi idan ya faɗa musu sun gamsu, sun yarda ya ƙure Ahlus sunna. Mu kuma muna cewa duk kiran lamba yake yi, duk kiran lamba yake a bisa gaibu, rajaman bil ghaib. Dan sai ya kira lambar, in ka koma kai a matsayinka na ɗalibi sai ka kwata kwata hadisin yayi can shi yayi nan. To wani na daga cikin abin da ya sa shi. Sannan abu na uku, abu na huɗu kai, shine son jama'a. Yana daga cikin abin da ke saurin halakar da mutum, son tara jama'a. In ka ce kana son ka burge mutane, to ka tabbatar za ka yi asaran samun yardan Allah. Shi yasa ka nemi yardan Allah, shi kuma sai tilasta mutanen su soka. Amma in ka ce bisa ƙarfi da yaji dole sai mutane sun ɗaukake ka, to a nan za ka gamu da matsala. Sannan kuma daga cikin abin da ya taimaka masa shine rushe Zakzaky da aka yi wancan lokacin. Da haka sai ya ga to ga wata hanya da zai farautan mabiyan Zakzaky su dawo wajensa, tunda ai duk manhajin ɗaya ne. Da haka a lokacin da aka ce an yi wa Zakzaky abin da aka yi masa, sai riƙe wuta ya ƙara zafi, ya ƙara ƙaimi akan da'awarsa. To a nan lokacin 'yan Shi'a suka je suka tare a masallacinsa, ane masa kabbara. To sannan kuma akwai haƙƙoƙin mutane, duk yana daga cikin abin da ya jawo shi ga wannan matsalar. Haƙƙoƙin mutane, da wanda ya kala musu sharri, da wanda ya zage su, da wanda ya faɗa musu mummunar magana, da waɗanda kuma da yawansu ba su yafe ba. Ya zo masallaci ya kira Abdallah Sale Pakistan, ya kira shi zagi na maguzawa yi masa, in ka isa ka fito mu kara da kai, in kana ji kai ka haifu ka fito mu kara da kai. Yayi wannan, yayi wa Dr. Bashir, yayi wa Dr. Sani, yayi wa yayansa ma ba a magana Karibu, yayi wa ɗan cikinsa, wato yayi wa wanda suke ciki ɗaya, uwansa da ƙaninsa duk sun yi rigima, duk wallahi sun yi rigima, duk yayi. To akwai haƙoƙin waɗannan mutanen. Sannan kuma daga cikin abin da ya masa tasiri shine ya haɗa kai da ƙasashen waje. Ya haɗa kai da ƙasashen waje. Akwai ƙasashen wajen da suke, wato an gan shi a ƙasashen waje, an gan shi tare da wasu mutane wanda suke wato Larabawa haka. A lokacin yake musu bayanin aƙidarsa da sauransu da sauransu dai. An gan shi a bidiyo. To su ne za su dumbuzo masa kuɗi, dan sun taɓa rigima da ɗan uwansa, sun taɓa rigima da ɗan uwansa akan kuɗin da aka aiko daga wannan ƙasashen.
To yana daga cikin abin da ya ƙara masa ƙwarin gwiwa akan wannan tafiyar tashi. To ƙarshen dai alewa ƙasa, kuma komin nisan jifa ƙasa za ta yi, duk nisan gona da kunyan ƙarshe, duk girman tsoho da tsohonsa. Yanzu dai Ibrahim Sarki, mai girma alƙali Ibrahim Sarki Yola ya dai yanke hukunci ƙurin ƙus, ya ce ya saurari kes ɗin, ya yi kaza, ya kawo duk abin da ya kamata ya kawo a shar'ance, ya ce ya same shi da waɗannan laifuffuka, kuma ya faɗa hukuncinsa, kuma ya ce wannan shine hukuncin da ya dace da shi. An ce ya ce a karɓe masallatansa guda biyu, sannan kuma a karɓe littattafansa wanda da su yake cusa wannan guba ga al'umma. Kuma da waɗannan masallatan na Sabuwar Gandu da masallacinsa na filin Mushe, ce duk gwamnati ta ƙwace. To mu dai za mu yi murna, za mu yi murna, ba wai dan muna murnan haka ɗin ya faru ba. Mu murnan da a ce za mu yi shine a ce ya tuba, ya gyara, bai kai ga wannan cin mutuncin da yawa annabi ba. Da ya tsaya kan zagin malamai su Ibnu Taymiyya, su Albani, su Malam Jafar, da ya tsaya iya nan, sai mu yi ta gwagwarmayar da shi, malamai su yi, mu ma har a zo kan mu ma mu yi ta masa raddi, ya mana mu ma mu yi masa. To amma bai tsaya nan ba, sai ya tafi gaba. To wannan shine abin da ya janyo masa. Da ya tuba tun a wancan wato dagan, shikenan sai mu ce to madalla da abin ya tsaya iya haka. Da haka dai duk waɗanda suke ganin an yi masa zalunci, to su ce sun yadda. Duk wanda yake cewa an yi masa adalci, to ku ce ya ce ya yarda, ya yarda duk inda Allah zai kai Abdul Jabbar, shi ma Allah ya kai shi. Shikenan. Kuma babu wanda zai faɗa wannan. Balil insanu ala nafsihi basira. Sannan kuma aiki ne ja akan malamai su yi ƙoƙari su wanke wannan guban da datti da ya cusa wa mutane. Su yi ƙoƙari su wanke, aiki ne ja a gabansu su wanke. Mun sani ba zai wanku ba tatas, wasu da shi za su mutu, wasu kuma za a iya jawo ra'ayinsu, a jawo hankalinsu su gamsu. In kana da wata tambaya, kana da wani iskali, ka zo ka samu malamai su yi maka bayani. Abu kaza da ya ce muku, to kun ji yadda abin yake. Abu kaza da ya ce muku, kun ji yadda abin yake. To aiki ne akan malamai. Kuma ya kamata su ta rubuce-rubuce, a yi ta kiran lakcoci, duk abin da ya fesa na guba a cikin mutane, a kira lakcoci, a zo ana warware su, ana warware su, ana warware su da hujjoji, kuma a yada a gidajen rediyo, mutane su ji, su dawo daga rakiyar fahimtar, su dawo daga rakiyar fahimtar, dan kada ya zamanto an sare maciji ba a sare kan ba. Kuma alhamdulillah, yadda zaka san abin babu albarka, tun da aka ɗaure shi, ka kuma jin wani ya taso ya ɗora daga inda ya tsaya? Baka kuma ji ba. Tun da aka ɗaure shi aka kama shi, baka taɓa jin wani ya yi giggiwa ya buɗe masallaci ya ɗora daga inda Abdul Jabbar ya tsaya ba. Kowa ya yi wa kansa kiyamun laili. Ashe kaga abu ne mai sauƙi, za a iya maganin abin, kuma za a iya raba mutane da mummunar aƙida da ya dasa musu. Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen wannan yanayi.